Bismillahirrahmanirrahim. Ƙangin rayuwa. Babi na 5. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, bayan mun tsaya inda Iro ne ya ƙarfin halin cewa, "Malam, a yi haƙuri, tabbas mu ma mun san mun yi kuskure." To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Malam ya ce, "Abin da zan ce yanzu, dole a bari ita Habibar ta haihu. Idan ya so sai a ɗaura auren. Kai gaba ɗaya ma 'yan matan da ke gidan nan za a haɗa a rana a yi bikin su, kowa ma ya huta. Yanzu da ba abin na gida ba ne, ina kuka san abin zai kai? Sannan abu na gaba, kar ma na sake jin maganan nan ta fita ko da nan da ƙofar gida ne. Kai hatta Sula Daɗi ban yadda an sanar da shi ba." Mamman ne ya ɗago ya ce, "Amma saboda me, malam?" "Saboda bana son ma matarsa ta ji. Don na san kun san ba son danginsa take ba. A hakan ma ya aka ƙare bare ta ji wannan abu da ya faru." Hamza ne ya ce, "Haka ne. Kuma malam, amma ka san komai daɗewa yana iya sani. Kamar zai ji babu daɗi an ware sa." Shiru malam ya can ya nisa ya ce, "Da wannan dan wannan. Amma dole ce ta sa za a ɓoye masa. Kuma insha Allah abin za mu yi shi a sirrance ne. Allah zai kawo mana mafita. Don haka kowannen ku ya sanar da yaransa mata, su tabbatar sun fiddo da mijin aure nan da lokacin da Habiba za ta haihu." Hamisu da ke ƙunƙuni shi fa ba zai auri Habiba ba, don yanzu jin wata tsananta yake har cikin ransa. Mahaifinsa ne ya ƙara kai mai wani marin cike da jin haushinsa ya ce, "Ai ko mutuwa za ka yi na rantse sai ka aure ta, mutumin banza kawai." Tashi ya fice yana ayyana yadda zai ci uban Habiba muddin ta bari aka kai ta gidansa. Tun daga wannan lokacin aka hana Habiba fita ko da tsakar gidan nasu ne, idan ba wani abu da ya zama dole sai ta fitan ba. Saboda tana fita wasu daga cikin mutanen gidan za su fara zinɗanta suna magana ƙasa-ƙasa. Mama ku tafi take a hankali kamar wacce ba ta son taka ƙasa. Ta dawo daga tasha daga tallar da Hajara ta ce sai ta rinƙa yi. Yamma ta yi sosai, dare ya fara kunno kai. Sauri take ta isa gida kamun a fara kiran sallah. Ta zo daidai ƙofar gidan nasu kamar an ce ta daga kanta. Ta hangi Nana tsaye da Abbas ɗinta suna taɗi. A yadda ta gansu suna dariya suna murmushi, kai da ka gansu zaka ce masoya ne. Saura kaɗan ta yi tuntuɓe ta faɗi tsabar yadda take bin su da ido. Cike da tsananin bugawar zuciya ta ƙara matsawa kusa da su. Wani irin zazzaɓi ne ta ji yana neman rufe mata. Ta tabbata an raba ta da ya Abbas kenan. Mutumin da take matuƙar so duk faɗin garin. Duk yawan waɗanda suke cewa suna son ta, shi kaɗai take so. Ba ta aune ba ta ji Nana ta buga mata tsawa tana cewa, "Ke mayya, kar ki cinye mu. Ai dama na ce miki duk duniya Abbas bai da matar da zai aura sama da ni. Don haka Abbas ya miki nisa, sai ki je ki nemi daidai da ki. Ko da ke Umma ta ce wanda ta zaɓa miki na nan zuwa gobe da safe. Don haka da Allah malama, kallon ya isa haka, kar ki cinye mu ni da honi." Wasu irin hawaye ne masu zafi suka shiga bin kumatun mama, ganin yadda Abbas ya nuna halin ko in kula da ita. Gani ma take kamar nuna yake bai san tsayuwarta a wajen ba. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai take maimaitawa a zuciyarta. Ba shiri ta yi cikin gida don jin kukan na neman ƙwace mata. Tana shiga gidan kuwa ko tsaya ta kai Hajara cinikin tallar ba ta yi ba. Kai tsaye ɗakin da ya zamo a nan take kwana yanzu ta shige. Bayan ta ajiye sauran kayan taliyar da ta dawo da su. Tana shiga ta zube akan tabarmar da take kwana a kullum. Wani irin kuka ya sarƙe ta tana toshe bakinta. Gangame jikinta ta yi ta ci gaba da kuka mara sauti mai matuƙar cin rai. Ta yi kuka sosai har ta ji kanta kamar zai rabe gida biyu, tsabar yadda yake sara mata. Jawo zani ta yi ta lulluɓe da shi don wani irin sanyi take ji. Wani zazzafan zazzaɓi ya rufe ta, ɗanɗanon jikinta ya ɗau wani irin zafi rau kamar wuta. Sai rawar ɗari take. Mahaifiyarta ta tuna da a ce tana nan da wani abin bai same ta a yanzu ba. Sai ta san Allah baya barin wani dan wani ya ji daɗi. Kukan ta ƙara saki mai sassanyen sauti, tana matuƙar kewar mahaifiyarta. Wani irin wahalallen bacci ne ya ɗauke ta, tana cikin yin baccin da ba daɗin shi take ji ba. Ta ji saukar ruwan sanyi a jikinta mai bala'in sanyi. Wata irin zabura ta yi, nan da nan jikinta ya kama kirma. Gagab gagab har haƙorinta na haɗewa waje ɗaya. Kallon Hajara ta yi da ke tsaye kanta tana jijjiga. Tsabar tsanar mama da take ji har bata san sadda ta kai mata wani mangari ba. Mama ba ta da wani ƙarfi jikinta, ta tafi ta buge da wani ice da ya sa ta sakin wata uwar ƙara. Kanta da ke ciwo ya ƙara yin wani dum. Ji take kamar kan nata ba a jikinta yake ba. Hajara ta buga mata tsawa tana cewa, "To ma kira algunguma, ina kuɗi na?" Da sauri mama ta rarumo ƙunshin kuɗinta ta miƙa. Kwata-kwata halin da ta shiga ne ya mantar da ita. Bata je ta kai mata kuɗinta ba. Sai da ta irga su ya kai sau uku tukunna ta maido dubanta wajen mama, tana nuna ta da yatsa tana cewa, "Da nufin ki cinye kuɗin komi.
Makira, kuma ki buɗe kunnen ki da yau ki ji ni. Gobe wanda zai aure ki ko na ce wadda na zaɓa miki zai zo. Saura idan ya zo ki nuna masa halin akuyancin naki. Kuma na rantse miki muddin iyayenki maza suka tambaye ki shin kina son sa, kika ki ba da amsar eh kina son sa? Ki ma yi ki gani. Kin san Allah na lahira sai ya fi ki jin daɗi? Dan na rantse miki sai kin gwammace da ma uwarki bata haife ki ba. Shiru mama ta yi, zuciya tana wata irin bugawa kamar za ta tsaga ƙirjinta ta fito. Ta kasa cewa ƙala. Sai Hajara da ke mata kallon tsana ta sake cewa, ba ki jin abin da na ce ne? Kike yin kunnen uwar shegu da ni 'yar iska mara tarbiyya? Ba shiri har bakin mama na rawa ta ce, na ji umma, yo kar ma Allah Ubangiji ya sa ki ji mana. Jikinki ne dai zai gaya miki. Kika sake kika yi min ba daidai ba, don wallahi sai na ƙara ɗaiɗaita rayuwarki a ƙangin rayuwar nan da na saki. To wallahi kika yi min shirme sai na ƙara saki wadda ya fi wannan da ke ciki. Idan kunne ya ji gangar jiki ta tsira. Tana gama faɗar haka ta fice tana jan dogon tsaki. Mama share hawayen da ke zubo mata ta yi, duk da tana sharewa wasu ne ke faman zubowa ba ƙaƙƙautawa. Sauke ajiyar zuciya ta yi tuna ledan maganin da malam ya sai mata. Yasa da sauri ta jawo ta ɓalli maganin ta sha. Allah ya so har da na zazzaɓi da ciwon kai ya sauko mata. Hakan ya sa dandanan ta sha. Kamun wani ɗan lokaci zazzaɓin ya fara sauka, zufa ta fara rufe ta. Ciwon kan ma a hankali a hankali yake sauka. Wani bacci na neman ɗaukar ta, har yanzu idon tana hasko mata Abbas ɗinta na Nana. A yadda suke soyayya suna taɗi. Girgiza kai tayi tana saurin rufe idonta da ƙarfi tana malam addu'a. Don idan ba dan shi ba da ƙangin rayuwar da za ta shiga sai ya faka. Saboda yawanci shi ke sai mata sabulun wanki da na wanka. Wani lokacin wajensu take zuwa idan an hana ta abinci shi ke sai mata. Da abubuwa da ba a rasa ba. Shi yasa da ya ganta yake karantar wani hali take ciki. Wani lokacin ba sai ta tambaya ba yake sai mata. Shi yasa take matuƙar son kakanta. Malam tun yana ma Hamza faɗa akan rashin kulawar da yake ba mama. Har ya gaji ya daina. Sai ya bisa da addu'a. Don a yanzu ya san an shiga tsakanin ya da kuma uba. Washe gari da safe mama ta tashi ta fara ayyukan gidan nasu. Duk faɗin gidan haka take zagayewa tana share shi tas. Tun bata saba ba har ya bi jikinta, tana gama share kuma ta fara uban wanke-wanken gida. Yadda ka san shagon sai da kwanoni. Tana yi tana hutawa saboda zazzaɓin da ta ji. So har yanzu ba wani ƙarfin jikinta take ji ba. Tana cikin yi Habiba ta fito cikinta har ya fara tasa ta mama da kallo. Kamar na tausayi. Tana tsaye sai ga Hamisu ya faɗo gidan ko sallama babu. Aiko yana hango Habiba ya nufi wajenta yana nuna ta da yatsa yana cewa, yawwa, dama tuni nake son ganin ki. Kin ga Habiba, kika sake aka ɗaura auren nan da ni da ki. Wallahi Allah na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Dan sai kin gwammace dama biki taɓa sani na a rayuwa ba. Tun wuri ya kamata ki je ki zubar da cikin nan. Don ba zan taɓa son abin da kika haifa ba wallahi. Habiba da ke kallon sa sama da ƙasa ta ajiye butar da ke hannunta. Dama ban ɗaki za ta shiga shine ma ya fito da ita. Ta nuna sai ita ma da hannu ta ce, to sannu ubana, na ce sannu ubana. Ka buɗe kunnenka da kyau kai ma ka ji ni. Ka ga wannan cikin? Nan gani nan bari, wai an kama kazar mayya. Sannan idan na aure ka an kai ni gidanka, don Allah kar ka bar ni da rai kaji. Daidai nake da kai fa Hamisu. Na fi ka ɗanyen kai, duk yadda kake tunani na na wuce nan. Dalla matsani ka ban waje ko na hamɓarar da kai a wannan wajen. Mama da ke duƙe tana wanke-wanke sosai abin ya bata mamaki. Domin ko bata san me ke faruwa ba. Addu'ar shiriya kawai ta yi musu ta ci gaba da yin abin da ke gabanta. Duk da can cikin zuciyarta abin ya taɓa ta, wannan abin kunya har cikin familin nasu. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai take ambata a cikin zuciyarta. Hamisu da ke kallon Habiba ya kasa ce mata komai sai binta da ido har ta shige ban ɗaki. Jiya zai fice ya hangi mama da ke wanke-wanke. Bai yi wata wata ba ya rarumo dutse sai ta goshin mama ya jefa mata shi. Aiko ya same ta a daidai goshin nata, da wani irin sauri ta tashi tana dafe goshin nata. Sai hawaye sha tana kallon Hamisu. Me ta yi masa haka zai mata wannan muguntar? Take tabbayar zuciyarta. Can ta ji muryarsa yana son huce haushinsa akan ta yana cewa, to tsinanniya makira, shine kin wani kasa kunne kina sauraron abin da muke cewa. Ai da ma kina ɗirka ma cikin aka bani ki. Da azama ta ƙara ware idon ta kansa. Bata san sadda bakin ta ya furta Ubangiji Allah ya kiyashe ni da faɗa irin wannan ƙaddara. Kuma aniyar ka ta bi ka, wallahi wannan ai mugun fata ne. Shiru ta yi ba shiri tana toshe bakinta dan bata san ta faɗa ba ma. Ganin yadda Hamisu ya cika ya fam, ganin yana nufi wajen ta yasa da azama za ta juya domin guduwa. Sai dai caraf ya riƙo ta. Kuka mama ta saki tana ba Hamisu haƙuri. Ganin yadda ya kama tsintsiyar hannunta bata yi aune bai sakar mata wani gigitaccen mari. Yana murɗe hannunta ta baya. Wace irin ƙara ta saki ta azaba. Kawu Mamman da ke shigowa cikin gidan ganin abin da Hamisu ke shirin yi yasa Bashir ya matsa kusa da su.
Hamisu bai san da tsayuwarsa ba, sai dai ji saukan mari shi ma a kumatunsa. Aiko ba shiri ya saki mama da ke kuka. Sauke ajiyar zuciya ta yi tana komawa gefe tana ma Allah godiya da ya kama ta kawo mamma. Don Allah ya gani yanzu tsoron Hamisu take ji, tunda ya mata jakin duka. Hamisu ne ya jiyo yana bin kawo mamman da wani irin kallo. Kawo mamman da ya tsaya a kansa yana cewa, ko za ka rama ne mara kunyar banza mara kunyar wofi? Ai duk ina kallon me ke faruwa. Uban me tai maka zaka kama bugunta? Ko tsabar cin zali ne kai ga ka tsohon mugu. Wai kai ko kunya ma baka ji ne? Dan laɓace min da gani. Idan ina ganin ka na rantse wani baƙin ciki nake ji. Duk irin halin da ka sa mutane baka duba ba, ka daina abin da kake yi. Wato sai ma abin da ya gaba kenan. To Ubangiji Allah ya shirye ka idan kana da rabon shirye. Ya idasa maganar yana nufar sashen malam. Hamisu da ke daskare waje ɗaya ya ƙi motsa baƙin ciki da baibaye mai zuciya. Yana nan tsaye mama ta lallaɓa ta faɗa ɗan ɗakin da take kwana. Har Habiba ta gama ta fito Hamisu na nan tsaye. Kallon sai tana taɓe baki. Duk ta ji abin da ya faru bayan shigar ta ban ɗaki tana tafiya ta kusa shiga ɗakin ta ce, idan baka yi wasa ba haka zaka ƙare solo biyu kawai. Kai in ban da kaddara me zan yi da kai fi sabilillahi. Ai ka cuce ni wallahi. Tana faɗin magana ta shige wata ɗaki ta bar shi da jin haushi biyu. Jiyawa ya buguzun buguzun ya fice daga cikin gidan. Mama na zaune a ɗakin ta tana faman ninke 'yan suturinta. Ta tsinkaye murya Hajara tana faman kiranta. Kina ina ne wai? Cewa Hajara da ke shigowa ɗakin mama. Mama da ke saka hijab ta ce ga ni Umma. Yawwa kin ga abin da nake so da ke? Ki fita waje ga dangama can ya zo. Shine wanda ya nuna yana son ki kuma shine wanda zai aure ki. Don haka maza ki fice yana jiran ki ƙofar gida. Mama da ke tsaye a daskare ta yi mutuwar tsaye bakinta na kirma wajen furta. Dangana kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba dai dangana da ta sani ba mai mata biyu. Ga san 'yan matan tsiya ne da shi, ga gidansa da garda-gardan mata da maza. Ga matansa 'yan bala'i ne ko ina za ta kai dangana? Ƙwarai kuwa, a washe ma kin san shara haka. Har kika karanci irin rayuwarsa. Kai abin ya zo da sauƙi ma. Hajara ta idasa magana tana mata kallon rainin wayo. Hannu mama ta ɗora a saman kai, tana zubewa ƙasa. Ta kama ƙafafun Hajara tana cewa don girman zatin Allah ki taimaki rayuwata Umma. Ina zan kai rigimar iyalansa? Dangana ba sa'an yi na ba ne in dai Abbas ne wallahi na rantse miki na bar manana. Ai tintin. Taimaki rayuwata kar ki haɗa ni aure da dangana. Ta ida ta fidar haka tana sakin kuka. Wani murmushi Hajara ta sake tana cewa yarinya kenan. Ai idan kin ga baki auri dangana ba sai dai idan bana raye a wannan duniya. Amma muddin ina dauran duniya sai kin shiga gidan dangana. Kar ma ki ɓata bakin ki wajen bani haƙuri. Domin kwa ba yi zan yi ba kuma ba zan janye ƙudurina ba. Kuma da ke cewa wai kin bar Nana Abbas, ke kin isa ki bar mata shi? Ina, ai da ƙarfin iko na sa Abbas ya dawo da soyayyar da yake miki akan Nana. Domin ke baki dace da irin su Abbas ba, irin su dangana ne suka dace da ki. Inna lillahi, don Annabi Umma kar ki bari ya aura min dangana. Bana son shi wallahi ki kawo min wani zan aura amma ban da dangana don Allah. Ke, ki rufe min baki na ce. Ai ko mutuwa zaki sai fa an yi auren nan. Idan ya so ki mutu da auren dangana a kanki. Amma aurensa ba fashi kin ji na gaya miki. Tun kan na haɓar da ke a nan wajen ki tashi ki je yana can yana faman jiran ki. Saura idan kin je ki gaya mai maganar banza. Ni kuma maganar ta dawo wajena ki ga yadda zan yi da ke a cikin gidan nan. Mama ta dage sai kuka take wiwi kamar ranta zai fita. Shikenan za a tarwatsa mata rayuwa. Ita kan me ta tsare wa Hajara ne a rayuwarta take son sai ta sa ta a ƙangin rayuwa har haka ne. Can ta tsinkaye murya Hajara tana ƙara cewa za ki tashi ki wuce ko kuwa sai na lakaɗa miki na jaki. Ba shiri mamma ta fice daga ɗakin tana share hawayenta wasu na ƙara zubowa. Hajara da ke fitowa ita ma tana faman mitar cewa ka je min yar iskar yarinya da kini bibi. Ai tukunna ma yarinya dan baki san yadda na jinin buɗe idona na kalle ki ba ne. Da ba za ki tsaya ma roƙona ba. Babu abin da zai canja a zuciyata dangane da irin tsanar da na yi miki. Haka mama ta fita ƙofar gida tana fitowa kuwa ta hangi dangana tsaye bakin wata bishiya da ke ƙofar gidan nasu. Yana hango ta ya fara washi jajayen haƙoransa yana dariya. A zuciyarsa yana cewa kai amma fa Hajara na gode miki. Wannan zuƙeƙiyar budurwa haka? Na tsinci dami a kala. Mama da ta tsaya nesa da shi tana maka mai wata uwa harara da manyan idonta kamar za su faɗo tsabar yadda take hararsa. Washe baki yana cewa ki ƙaraso mana masoyiya. Cike da tsiwar da bata san ta iya ba ta ce ba zan ƙaraso ɗin ba. Wai kai baka jin kunya? Kake shirin aure na? Ni ka dube ni da kyau. Ka fai jika da ni. Dangana ka ji tsoron Allah ka fita daga rayuwata na roƙe. Mama ta ida ta magana tana haɗe hannayenta waje ɗaya alamar roƙo. Wata yar iskar dariya dangana ya saki yana cewa yarinya kenan.
Ai idan kin ga na fasa auren ki to mutuwa ce ta ɗauke ni. Amma muddin ina numfashi yarinya sai kin zama tawa. Au haka kace? To bari na daina lallaɓa ka, amma ka sani na rantse ko me na yi ma kai ne ka saye shi da kuɗinka. Kuma ba za ka taɓa samun abin da kake kwaɗayin sa a kaina ba insha Allah. Ta ida safar haka ta juya ta yi shigewar ta gida. Tana mai ja mai dogon tsaki. Bata tsaya jiran me yake cewa ba. Shi ko sai ɓaɓatu yake yana murna ya samu ƴar shila. Duk abin da ta gaya mai bai ji wani haushi ba. Tana shiga gidan ta tarar da Hajara ƙofar ɗakinta tana zaman jiranta. Hajara ganin mama ta shigo hannu Rabbana ya sa ta tashi tana maka mata rara. Tana cewa ke ya zan ga haka? Ina ƴar kunshin ledar da ake yi ma ƴan mata idan saurayi ya zo zance? Ko kuwa bakin hali kika nuna mai kika ki amsa? Da sauri mama ta girgiza kai tana cewa a'a umma, wallahi ni dai bai bani komai ba. Ki dalla rufe min baki ba ma sai kin tsaya kin saurare shi ba tukunna. Wai ke me yasa ba za ki daina bakin hali da bakin ciki ba? To na rantse da Allah duk sadda ya sake zuwa biki tsaya da kyau kin saurare shi ba. Har ya baki abin duniya kika shigo gidan nan hannu Rabbana za ki sani. Girgiza kai kawai mama ta yi hawaye sun cika idonta. Ita ba wannan ke damunta ba. Wannan ƙaddararren auren da Umma Hajara ke shirin yi mata shi ya fi komai tsaya mata a zuciya. Haka tana tunani har ta ƙarasa ɗakinta. Tana shiga ta rakuɓe waje ɗaya da ta ga dangana. Wai shi za ta aura ya sa bashi ta fashe da kuka. Tana tusa kanta tsakanin cinyoyinta. Rayuwa na tafiya da gudu, kwanaki na komawa kamar wuni, watanni na komawa kamar sati, sati na komawa kamar kwana ɗaya. Haka ce take kasancewa a ga mama gani take kamar ranar mutuwar tana ƙara matsowa ne. Saboda yadda ta ga ana ta hada-hada a gidan na shirye-shiryen aurar da su. Kowaccensu ana mata gyara amma ita ban da ita. Sai ma tallar da take zuwa har yanzu. Sai ƙofar gabar da take ciki na auren dangana da kullum yake ci mata. Shi yasa a wannan tsakanin duk ta fita hayyacinta, ta rame ta fige. Gashi kullum ya dame ta da zuwa. Yana mata wasu maganganun shirmansa. Gaba ɗaya iyayensa maza kamar an kauda hankalinsu daga gare ta. Bare wani ya lura ba fa son dangana take ba. Kowa ya kasa ganin aibin dangana. Don har an amshi kuɗin auren 'yan matan gidan nasu har da nata ma. Dama malam ne take sa rai shi kuma hidima sun mai yawa. Ga kwana biyun nan bai da isasshiyar lafiya. Gashi tana tsoron gargaɗin da Hajara
Ina masu fama da matsalar timbi, ina matan da timbi ya ɓoye musu shape ɗinsu yake hana su kwalliya, musamman matan auren da ba sa iya wa mazajensu kwalliya na mai gida welcome ko kuma mai gida bye bye. To muna da ingantaccen maganin zazzage timbi kuma na gargajiya. Shi wannan ba zazzage timbi yake ba, narkar da shi yake gaba ɗaya ki dawo caras. Sannan muna da na rage ƙiba da timbi, shi ma daban yake. Akwai masu buƙatar rage timbi kawai, akwai kuma wanda timbi da ƙiba suke buƙata. To duka muna da shi. Maganinmu na rage timbi na gargajiya ne ba na bature ba. Akwai magunguna iri daban-daban. A Mirabi Herbs muna da maganin gyaran nono, muna da maganin ƙara hips, muna da maganin ƙara ƙiba, sannan akwai magungunan matsi da na ni'ima sadidan wanda an gwada kuma an dace. Akwai mallakoki iri daban-daban. Sannan a ɓangare guda muna da magungunan maza na ƙara ƙarfin maza, rashin kuzari, na sanyi na maza, yajin maza, duka muna da su. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 08163923333, wato 08163923333, ko kuma 090 31 81 06 24, shi ne 09031810624, ko kuma 08142800199, wato 081 42 80 0199.